Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Aliyu yake gaya wa Fido cewa ina ƙaunar ki Fido. Watsa masa kallo ta yi ta ce, wallahi duk da kai mijina ne ba zan taɓa son ka ba, yadda ka haddasa mini baƙin ciki jiya, ni ma sai na haddasa maka. Murmushi ya ce, ni zan fita sai na dawo. Ko amsawa ba ta yi ba, shi ma ya fita abinsa. Ɗaukar Basma ta yi tana mata wasa ta ce, mu je kicin na haɗo miki nan ko? Fita ta yi ɗauke da Basma a hannunta zuwa kicin. Bayan ta haɗo mata za ta shiga ɗakinta, ta ci karo da Mina. Fido ta ce, lafiya kuwa? A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Basma na zo dubawa, tunda ta yi shiru, shi kenan, ta wuce ta bar wajen. Fido shiga ɗakin ta kawai ta yi, bata kawo komai a ranta ba. After all, ‘yarta ce, ganin Basma ta ƙi shan nan ɗin da ta bata, a feeding bottle ɗin ta ce, bara na kawo miki ruwan sanyi. Basma, kamar ya yi miki zafi ko? Goran kwano da ke kan gadonta ta ɗauko, ta ɗan zuba ruwa kaɗan cikin feeding bottle ɗin, ta girgiza ta ce, yauwa ungo ki sha, yanzu ba zafi. Basma tana dariya ta karɓa ta fara sha. Cikin minti 2 kawai ta ga jini yana fitowa daga hanci da idon Basma, ga wani irin kuka da take yi. Saka hannu ta yi cikin jinin da yake fitowa a bakin Basma, ba da san lokacin da ta yi wani irin ihu ba. Nan take Basma ta daina numfashi. Girgiza ta Fido take, ta ma kasa kuka, sai jikinta da yake rawa, ta kasa furta komai. Sai can ta yi wani irin ihu wanda ya fi na farkon, wanda ya sa kaf gidan ya ɗauka. Cewa take, Basma dan Allah ki tashi, Basma me ya same ki? Basma, please ki tashi. Ganin Basma ba ta ko motsi, ya sa ta fita daga ɗakin da gudu. Mina ce a ɗakin ta zaune a kan gado, ta yi crossing leg da ƙafarta, wani irin daɗi take ji. Ko ba komai jin ihun Fido, ta san burinta ya cika. Wayarta ta ɗauka ta yi dialing number Umma, ta saka a loudspeaker. Umma tana ɗauka ta ce, ya aka yi ‘yata? Mina ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, Umma shawaran ki yayi, ai na cika aiki, jiya da dare biki san yadda raina yayi baƙi ƙirin ba. Yanzu Dr. Umar yana zuwa zai ce maganin hana ciki ta sha, ba ta son ɗaukan ciki, ta sha magani, kuma ya mata destroying womb nata, wato mahaifarta, ba za ta iya ɗaukan ciki ba. Yawwa na gode ‘yata, har ta mutu ba za ta taɓa haihuwa ba. Mina ta yi dariya ta ce, ita da haihuwa, ai sai a lahira wallahi. Ji take an banko ƙofarta, wanda ya sa ta yi disconnecting call ɗin da sauri, ganin Fido ta yi ba ɗan kwali a kanta a birkice. Fido ta je da gudu ta kamo hannun Mina, da ƙyar ta iya furta, Basma! Hankalin Mina ya mugun tashi ta ce, what happened? Fido wanda har yanzu ko ƙwalla ba ta yi ba, don ta yi mugun tsorata ta ce, Basma a ɗakina, muryanta yana shaking. Da gudu Mina ta fita a ɗakin Fido, tana biye da ita har ɗakin Fidon. Mina ɗaukan ‘yarta ta yi tana girgiza ta, amma ina rai ya yi halinsa. Wani irin kuka ta fashe da shi ta ajiye ‘yarta a kan gado, ta cakumi Fido ta ce, me kika bata? Kin kashe mini ɗiya? Fido tana girgiza kanta ta ma kasa magana. Feeding bottle ɗin da faro wata ta nuna mata da hannu. Mina ta yi wani irin kuka ta ce, kin kashe ta, kin kashe mini ‘yata. Fido sai girgiza kanta take, idanunta yayi jajir, amma har yanzu ba hawaye. Mina ɗaukar ‘yarta ta yi ta fita da gudu, direba ta kira ya saka ‘yarta a mota, nan ya ja su zuwa asibiti. Da zuwansu aka duba Basma, likita suka shaida mata ta riga ta cika, wani irin kuka ta fashe da shi, har ƙasa ta kwanta tana kuka mai tsuma rai, duk wani mai sauraron ta. Nan take direba ya kira Aliyu ya shaida masa suna asibiti babu lafiya. Ko minti 10 ba a yi ba, sai ga Aliyu a cikin asibitin. Mina tana ganin sa, nan take ta tashi ta rungume shi tana wani irin kuka, sai cewa take, Basma, moon of my life Basma. Nan take janye ta daga jikinsa ya samu Dr. Umar da ke tsaye a gefe. Doctor, what happened to my daughter? Ina take? Dr. Umar ya ce, I'm so sorry, we lost her. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shine abin da yake iya maimaitawa.
Idanunsa ya yi jajir kamar wuta, hankalinsa ya yi mugun tashi. Saka hannunsa ya cikin sumar kanshi ya ce, "Tana ina? Ya aka yi haka? I left her. She was doing fine. Oh, sorry, so stupid of me to ask you such a question. Haka Allah ya yi, lokacinta ne ya yi." Dr. Umar ya ce, "Haka ne, General, but she was poisoned." Da sauri ya daga kansa ya kalli Dr. Umar ya ce, "What?" "Yes, she was poisoned." Hankalinsa ne ya yi mugun tashi, ya ce a nuna masa gawan ‘yarsa. Bayan sun gama preparation na komai, ya fita daga asibitin. Miya ta kama shi, sai wani irin kuka take. "Ta kashe mini ‘yata. She killed my only child. Wallahi ba zan bar ta ba." Hugging na matarsa ya yi, shi kanshi yana zub da hawaye, yana son ‘yarsa sosai. Nan take maganar Fido ya zo masa kansa. "Aliyu, na tsane ka. I hate you. Ka manta irin zagin da kai min? Ka manta kana cewa ina bin maza? Ka manta irin dukan da kai min? Allah ya sawwaƙe. Kar ka ma wahalar da kanka saboda ba zan taɓa son ka ba. Na tsane ka. Na tsane ka, Aliyu. Wallahi duk da kai mijina ne, ba zan taɓa son ka ba. Yadda ka haddasa mini baƙin ciki jiya, ni ma sai na haddasa maka." Wani irin ƙara ya yi da ya tuna maganganunta. Shiga mota ya fisga da gudu yake sosai akan hanya, ko hon bai yi ba, ya sauka akan motarsa ya shiga ciki. Fido ce a falo, ta ma rasa me za ta yi, ta kasa kuka, ta kasa zama, ta kasa tsayuwa, zuciyarta ne yake wani irin tsinkewa, bugawa. Ji ta yi an banko ƙofa, nan take ta juya don ganin wane ne. Aliyu ta gani yana tsaye, idanunsa ya jajir, sai kakkarwa yake. Zuwa ya shaƙe ta yana wani irin nishi ya ce, "Me Basma ta yi miki? Me ‘yata ta yi miki? She is a child, for goodness sake. She doesn't deserve this. Me yasa baki rama a kaina ba? Daman kin faɗa kamar yadda na haddasa miki baƙin ciki, ni ma sai kin haddasa mini ko? Gashi kin haddasa mini. Congratulations." Wurgar da ita ya kan kujera ta faɗi ras. Ya rasa mai zai yi, kawai ya ƙara janyo ta yana janta. Sai janta yake masu gadi suna, "Yallaɓai, lafiya?" Wani irin tsawa ya daka musu ya ce, "Kar kowa ya zo kusa da ni." Har waje ya kai ta, ya yi walli da ita. Bai damu da kanta da ko kallabi babu ba, ko yanayin kayan jikinta. Nuna ta da yatsa ya ce, "Fido, Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba, kuma ba zan bar ki ba, kuma sai kin ga sakamako tun a duniya, wallahi tallahi, na tsane ki, I hate you, ki je na sake ki saki biyu." Kifa kanta ta yi cikin cinyoyinta tana mai wani irin nishi, har yanzu ta kasa yarda Basma ta mutu a hannunta. Cikin wannan yanayi Shamsi da ya Khalil suka zo suka same ta. Da farko ba su ɗauka ma ita ba ce, sun ɗauka wata mahaukaciya ce, sabida ba a iya hango fuskanta. Dalilin tusa kanta da ta yi cikin cinyoyinta, sai gashi kawai wanda ya sauko a cinyarta. Shamsiya hankalinta ya mugun tashi ganin yayarta cikin irin wannan yanayin. Zuwa ta yi dab kusa da ita tana girgiza ta tana cewa, "Adda Fido, me yayi zafi haka? Na san ba ke kika kashe Basma ba. Na san kina son Basma kuma kin ɗauke ta kamar ke kika haife ta. Dan Allah ki ɗaga kanki, please." Shiru ta yi sai ajiyan zuciya da take yi. "Adda Fido, ba kya jina ne? Dan Allah ki tashi mu tafi gida." Still ba respond. Shamsi ta juya wajen Yaya Khalil tana kuka ta ce, "Yaya Khalil, ya za mu yi, ko za ka ɗauke ta ne?" Yaya Khalil ya girgiza kansa ya ce, "Hakan bai kamata ba, ɗaga ta ta shiga mota." Na ɗaga ta kuma? "Eh, ban ce ki ɗauke ta ba, ki ja ta." Nan take Shamsi ta tsugunna kusa dab da ita, tana kuka, da ƙyar ta iya ɗaga ta ta tsaya. Janta take har ta shigar da ita cikin mota. Fido kam kamar wata zarariya, idan ban da kallon su babu abin da take. Yadda take kallon su kamar bata san su ba, kamar shine ranar farko da ta fara kallon su. Bayan Shamsi ta tusa ta a motar, seat na baya ita ma ta shiga, ta danna lock a ƙofar. Nan take ya Khalil ya danna wa motar key ya fusga. Gudu yake sosai akan hanya. Shamsi ta rungume Fido ta ce, "Yayan Adda, ki yi kuka, rashin kukanki zai janyo miki babban matsala. Please try ki yi kuka." Amma ina, Fido har yanzu ko ƙwalla ɗaya bai fito daga idanuwanta ba. Sai wani kallon Shamsi take kamar bata santa ba. A haka har suka iso gida, Shamsi ta taimaka mata ta sauka a motar. Suna shiga ɓangaren Inna, a falo Fido ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. Wani irin ƙara Shamsi ta saki tare da fita daga falon da gudu zuwa wajen Yaya Khalil da har yanzu yake harabar gidan. "Yaya Khalil, Adda Fido." Nan take ya shigo cikin falon da gudu. Ganin ta kwance a ƙasa ya yi saurin shiga kicin ya ɗebo ruwa ya yayyafa mata a fuska. Nan ta sauke wani irin numfashi. A hankali take buɗe idanunta, ganin Shamsi da Yaya Khalil ta yi a kanta suna kallon ta. Ƙoƙarin tashi take yi. Shamsi ta taimaka mata. Nan take abin da ya faru ya zo mata. Wani irin kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciyar duk mai sauraro. Ta ce, "Wallahi Allah ban kashe ta ba, ba ni na kashe ta ba, ku yarda da ni." Innatu ta shigo falon ta zauna dab kusa da ita ta ce, "Shh, Firdausi, mun san ba ke kika kashe ta ba, mun san halinki, ba za ki kashe koran maƙiyinki ba, ki daina kuka. Rungume Inna ta tana wani irin kuka, Inna tana lallashinta. Daga baya aka yi aka yi da ita ta ci abinci, amma ta ƙi ci, sai kuka take. Sai daga baya da lallashi da komai ta sha kunu kaɗan. Da daddare tana nan tare da su Inna, Shamsi, Mommy da sauran abokan arziki wanda suka zo mata ta'aziyya. Umma ce ta shigo falon tana, "Ina munafukar take?" Ganin Fido tana zaune kan sallaye tana addu'a, ta zo ta cakume ta ta ce, "Munafukar banza, munafukar wofi, addu'ar me kike bayan kin kashe mini jika? Allah ba za mu yafe ba, kuma kar ki ga kin yi nasara kin kashe ta, to wallahi ba wani namijin da zai aure ki, duk wanda ya zo da sunan auren yana jin kin yi kisan kai zai gudu." Da ƙyar aka raba Umma da Fido, suka samu suka fitar da Umma daga ɗakin. Wani irin kuka ta fashe da shi tana, "Allah gani gare ka, Allah ka ganar da su gaskiyar al'amarin." Bayan wata 4, gudu take sosai akan titi saboda tana da class by 8 a.m. Gashi yanzu har 8:30 a.m. Ba ta so tana lecture students zo za su shiga and she don't want keep them waiting. Wani dogon tsaki ta ja ganin wayanta yana ringing. Whosoever is calling, ba zan ɗaga ba. Ganin Shamsi ɓaro-ɓaro akan screen na wayarta yasa ta yi saurin receiving ta ce, "Shamsiyya, aka yi ba yanzu na bar gida ba? A Davido, kin manta da laptop da key ɗin office naki." Wani wawan birki ta ja wanda ya sa ta buge motar da ke dab gabanta. "Ya salam," ta furta ganin mai motar ya yi parking, ita ma parking ta yi. Ta fito daga ciki. Sai yanzu na ƙara mata kallo. Doguwar riga rock ne a jikinta, material purple black, ta yi rolling da veil black, sai wani uban heel da ke kafanta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ta yi mugun ramewa, ta yi duhu. Wanda ta buge masa mota ya juya mata baya yana mai duba motarsa. Zuwa wajen ta yi tana mai duba motar ba tare da ta ɗaga kai ba, ta kalli fuskar mai motar. Gani ta yi motar ba ƙaramin jin jiki ya yi ba. Ba da san lokacin da ta furta, "I'm so sorry, dan Allah kai haƙuri," tare da ɗaga manya-manyan idanuwan nata. Nan take ta ja da baya, baki buɗe ta ce, "You, Isam." Shi kanshi Isam was so surprised, ya ma kasa magana. Nan take ta juya ta shiga motar ta fisga da gudu. Gudu take yi har ta isa cikin University of Katsina. Cikin makarantar ma gudu take har sanda ta iso destination nata. Ta yi parking motar ta a parking lot. Ita duk budget nata yau za ta kai har la'asar a makarantar, saboda tana da lecture da za ta yi by 2 p.m. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Wannan yaron ya yi ruining komai nawa." Ɗaukar jakarta ta yi ta fita daga motar. Direct venue da za ta yi lecture ɗin ta wuce. Ganin student ta yi duk sun fita a hall ɗin. Duba agogon hannunta ta yi, ta ga 9 a.m. Ta ce, "Ya salam, I'm so freaking late." Ganin lecturers da suka yi yasa duk suka yi gudun komawa cikin aji. Tana shiga cikin ajin ta ce, "Close the damn door." Da sauri class rep ɗin ya ja ƙofar ya rufe. Nan ta fara musu lecture akan parasitology. Awa 1.5 ta yi mai kyau tana explaining. Bayan ta gama ta ɗau jakarta ta ce, "Attendance please. And yes, don't mistake to write it for your friends. Don't dare do it. I'm warning." Haka ko wani student yana zuwa gaban ta ya rubuta ID number sa ya koma seat. Haka kowa ya dinga yi. Bayan kowa ya rubuta ta ce, "The class rep shall meet me tomorrow morning in my office for today's handout. See you in my next class. Bye." Ta fita daga cikin ajin. Direct parking space ta wuce ta shiga motar ta ta bizga. Har yanzu she can't stop thinking of Isam. Ba wai shi ɗin ba, yadda ya canza mata gaba ɗaya. Gidan Isha ta wuce direct. A ɗaki ta sami Isha tana gyaran gadonta. Taɓa ta ta yi don ta firgita har da ɗan "Wayyo Allah." Fido ta kyalkyale da dariya ta ce, "Amma ke muguwar matsoraciya ce." Isha ta ɓata rai ta ce, "Kin san abin da kika yi bai dace ba ko? But at least da kin rufe ƙofa ai. Allah ya kiyaye idan ɓarawo ya shigo fa." Wani kallo Isha ta watsa mata. Fido ta ce, "So sorry, sweetheart. Wai tun safe me kike yi baki gyara kan gadonki ba? Kin san first thing abin da mace ya kamata ta yi idan ta tashi a bacci shine gyaran gado." "To sannu uwata, I'm just saying ne." "To, ban gode ba, I don't need your advice." "Ba godiyarki nake buƙata ba. Breakfast zaki haɗo mini. Ki shiga kicin ki haɗa mana." "Wallahi baki isa ba. Daga class fa nake, idan ba za ki yi ba sai na tafi gidanmu Allah." Ganin she is serious, Isha ta ce, "Okay, bari na dafa miki indomie, zai fi dahuwa da wuri. Be fast." Bayan minti 5 sai ga Isha da indomie wanda ya ji kayan haɗi. Fido karɓa ta yi ta ce, "Thanks, love." Ta fara ci. Tana cikin ci ta kalli ƙawarta ta ce, "Guess wa na haɗu da shi yau?" "I'm not good at guessing, so tell me who." "Isam." Nan Isha ta gyara zamanta ta ce, "Oh haba," ta yi mata wink. Fido ta ja dogon tsaki ta ce, "Kina da damuwa wallahi. Tell me something." "What?" Fido ta ajiye plate na hannunta ta ce, He is not himself anymore. Isha ta ce, "Ban gane ba. Kamar ya?" He isn't the Isam I used to know. Ya canja mini gaba ɗaya. He looks and everything. Tell me, me ke damunsa? Gyara zama Isha ta yi ta ce, "It is a long story. Ba ni labari, ƙawata." Akwai wata yarinyar da yake so ne. Dogon tsaki ta ja ta ce, "Dama duk wannan abin akan mace ne, gaskiya har na ji kunya. Duk irin wannan girman kan nasa har mace ce za ta sa ya shiga cikin wannan yanayin, ba ta son sa ne, ko da yake macen da za ta so Isam sai wanda bata san halinsa ba. A yau ko da tana son shi, wallahi zan iya ƙoƙari na don ganin na raba su, saboda Isam doesn't deserve to be loved." Yarinyar da yake hauka a kanta ba ta ma san yana yi ba. Kin san me ake kira da unrequested love? Ko da a yau ya furta yana son ta, to a tunaninsa ba za ta taɓa son shi ba. Why? A zuciyarta kuma tunani take ko yarinyar ta san asalinsa, wato ɗan fashi. Idan har ta sani, to dole ta nemi yarinyar nan.
Isha ta ce, ta yi aure, but luckily for him, mijin ya sake ta. Au, haba, eh, sun rabu, but zan ba shi shawara yanzu shine daidai lokacin da zai approaching nata, ya faɗa mata sirrin da ke ransa. Ina yarinyar take? I desperately want meet her. Fido ta tambaya. So you stupid. Ke ce Isam ke so, ke ce Isam yake burin spending rest of his life with, ke ce rayuwarsa. Fido kallonta take with so much surprise on her face. Sai can ta fashe da dariya ta ce, "You must be kidding me, right?" Isha ta ɓata rai. "I'm freaking serious, Firdausi. Wallahi Isam yana mutuwar sanki. Mu ba mu sani ba ma. Mom nasu ce ta kira Faruk take cewa Isam ba lafiya. So har Abuja ya je don duba lafiyansa. A time ɗin, mom nasa take tambayar sa wace ce Fido. Faruk ma was so shocked lokacin da ta tambaye sa. Shi ne ya mata bayani akan ƙawata ce ke. So a time ɗin muka san dalilin ki Isam ba shi da lafiya, dalilin ki ya shiga wannan irin yanayin. Fido zuciyanta ne ya buga. Zuwa kusa ta yi da Isha ta ce, "Tell me this is not true. Tell me you are kidding me." Wallahi Allah da gaske nake. Tun yaushe yake so na? I don't know. I can't tell. Ji ta ta rikice gaba ɗaya. Ta ma kasa tunani. Jin sallaman da ake a ƙofa ya sa Aisha ta ɗau hijabinta ta ce, "Bara na duba wa ke sallama." Daga kai Fido ta yi ba tare da ta amsa mata ba. She was so confused. Ta rasa me za ta yi. Cusa hannunta ta yi cikin sumar kanta ta ce, "Ya Allah, help me." Da sauri Isha ta shigo cikin ɗakin ta ce, "Guess wanda yake sallama, ban son dogon surutu, just tell me who." Masoyinki. What? Isam ne. Ya zo neman Faruk, na ce masa baya nan. Kin san abin da ya ce? I don't want to know, please. Ki bar zancen yaron nan. Cewa yayi ya ga motar ki ne miki magana ku gaisa. What? Ki ce ba zan fito ba. Haba dan Allah, sai ka ce karamar yarinya, please. Da ƙyar Isha ta yi convincing nata akan ta fita su gaisa. Hijabi dogo ta saka na Isha ta fita. Zaune yake a falo yana karanta magazine, jin motsin ta ya ajiye magazine ɗin. Sallama ta yi a hankali, wanda bata taɓa tsammanin zai ji ba balle ya amsa. Wa alaikis salam. Neman waje ta yi ta zauna tana facing nasa, tare da cross leg. Kusan minti 10 babu wanda ya ce kala. A zuciyarta cewa take, anya wannan yana so na kamar yadda Isha ta faɗa mini, ko dai wani abin yake nema gurina? Tana cikin tunanin nan Isam ya ce, "Na ji labarin abin da ya faru. So sorry for your loss. Ya haƙuri?" A hankali ta furta, "Mun gode Allah." Daga nan kuma shiru, babu wanda ya ce wani abu. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Please, if you don't have anything to say, can you please excuse me?" Kallon ta yake with so much tenderness in his eyes. Kallon ba ƙaramin kashe mata jiki yayi ba. Ya ɗan yi murmushi ta gefe wanda ya ƙara fidda asalin kyawunsa duk da ya rame, ya yi duhu, ya ce, "Were you expecting me to say something? Akwai maganar da kike so ki ji ko? Kin ɗauka zan faɗa miki wani abu ne bayan wannan?" Ranta ne mugun ɓaci ta ce, "No, yaro irin kama, what will I expect ka faɗa min?" Nothing. Ta yi emphasizing word ɗin. Shiru ya yana kallon ƙaramin bakinta, bai san ta yadda zai fara furta mata sirrin da ke ransa ba. Wucewa ta yi ta koma ciki, ranta a ɓace, ta rasa yadda aka yi Isam yake looking down on her. Shiganta ɗakin ta cire hijab ta yi wulli da shi. Isha ta kashe mata ido ta ce, "‘Yan mata, ya aka yi?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.